Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. A Najeriya, hukumar zaɓen ƙasar na ci gaba da bayyana sakamakon zaɓukan shugaban ƙasar da ke fitowa daga jihohi, sai dai wakilan manyan jam'iyyun adawar ƙasar sun nuna rashin yadda da tsarin da ake bi. Mutum 62 da suka hada da ƙananan yara 12 sun nutse a cikin teku a ƙoƙarin da suke na isa Turai. A Najeriya, hukumar zaɓen ƙasar INEC na ci gaba da bayyana sakamakon zaɓukan shugaban ƙasa da aka gudanar a ƙarshen makon da ya gabata a cibiyar tattara sakamakon zaɓen da ke Abuja. Ya zuwa yanzu dai an bayyana sakamakon zaɓen jihohi 10 daga cikin jihohi 36 da ake da su a ƙasar da kuma babban birnin ƙasar Abuja. Sakamakon da ya zuwa yanzu yana nuni da cewa jam'iyyar APC ce ke kan gaba. Sai dai tuni wakilan manyan jam'iyyun adawa na PDP da LP suka fice daga zauren gabatar da sakamakon zaɓukan bayan da suka yi korafin cewa INEC ɗin bata ɗora sakamakon zaɓen a shafinta na intanet ba kamar yadda ta ce za ta yi tun farko. Amma wasu ƙananan jam'iyyun siyasa a Najeriya sun ce su sun gamsu da yadda hukumar INEC ɗin take gabatar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar. Don haka suka ce sun barranta da matsayin waɗancan jam'iyyun. Ibrahim Isa, wanda yanzu haka yake zauren tattara sakamakon zaɓen da bayyana shi a Abuja, ya aiko mana da wannan rahoton.
To, nan ne babban zauren taro na ƙasa da aka fi sani da International Conference Center, wato zauren da hukumar zaɓen Najeriya take tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ake kan haɗawa. Kuma zuwa yanzu dai jihohi da dama sun gabatar da wato sakamakon da suka tattaro, inda shi shugaban hukumar zaɓe Farfesa Mahmud Yakubu yake karɓan waɗannan alƙaluma, waɗanda bayan wani lokaci ne idan aka gama kawo sakamakon daga jihohi zai sanar da wato wanda ya samu nasara a tsakanin waɗannan 'yan takara daga jam'iyyun siyasa 18 da ke fafatawa a wannan zaɓe. Sai dai zuwa yanzu da jam'iyyar APC da PDP da Labour da NNPP su ne kan gaba-gaba dangane da wannan takara. A ɗan baya can an ɗan samu ɗan tsaiko sakamakon tada jijiyar wuya da wasu wakilai na wasu jama'iyyun hamayya suka yi, ciki har da babbar jam'iyya ta PDP, waɗanda suka nuna cewar suna fuskantar matsala wajen shiga shafin rumbun bayanai na sakamakon zaɓe na ita hukumar zaɓe wadda take wallafawa a intanet. Don haka suna so lallai sai hukumar zaɓe ta shigar da dukkan wannan sakamako a intanet ta yadda za su iya ɗaukar sakamakon da ake sanarwa a zaure suna kwatantawa da wadda ake wallafawa, saboda suna zargin cewar ana samun saɓani a waɗannan alƙaluma, kuma idan har ba su yi haka ba, ba za su samu gamsuwa ba, har wasu ma suna barazanar ba lallai ba ne su ci gaba da wato martaba wannan sanar da sakamako. Amma daga baya ita hukumar zaɓe ta yi bayani cewar in suna da ƙorafi akwai hanyoyi da dama da za su iya gabatar da ƙorafinsu, kuma za ta saurara domin a ɗauki mataki a kai. Amma hankali ya zo ya kwanta daga baya an ci gaba da tattara wannan sakamako.
To Suwaiba Muhammad Ɗan Kabo jami'a ce a ƙungiyar da ke wato Action Aid da ke sa ido game da yadda abubuwa suke gudana a cibiyar tattara sakamakon zaɓen Abuja. Ta kuma yi wa BBC bayanin yadda suke kallon wannan aiki.
An fito da yawa kuma an yi zaɓen, amma kuma matsalar shine akwai bambancin ra'ayi wajen sakamakon da ake kawowa. Mutane suna ta korafi akan cewa ba sa ganin bayanan da ake kawowa kai tsaye daga shafuka na yanar gizo kamar inda aka yi alkawari daga farko. Kuma dama mun yi kamar mun ja hankalin hukumar INEC cewa ya kamata tun daga farko a gyara ko kuma a ɗaukaka wannan ita capacity wannan na'ura da aka amfani da ita ta BVAS. An yi amfani da ita lokacin da aka yi zaɓe na Osun da Ondo da Ekiti. Wannan ya kamata a ce an sami an koya abubuwa da yawa da kuma a gano me ya kamata a yi lokacin da aka zo yin zaɓe na ƙasa baki ɗaya. To amma hakan abin ya ɗan ci tura.
An yi tsammanin cewa daga inda mutum ya sa hannunsa ya dangwala, za a sami aka tantance ta aka ko kuma aka tantance shi a wajen zaɓe, ya kamata a ce an wannan inji ko ce wannan na'ura ta harba bayani akan wannan ɗan mai zaɓe ga matattaran tara sakamako. To amma sai ya kasance ba hakan ake samu ba, cewa sai an gama gaba ɗaya sannan jami'an zaɓen a wurin sannan su ɗora wannan bayani. To kin ga hakan ya samo an cimma wasu matsaloli da yawa a wannan lokaci wajen miƙa zaɓen rahotannin. Kuma hukumar INEC sun yi bayani, sun ce sun yarda cewa akwai kusakuran da aka samu. Amma ni a gani ina ga kamar cewa wannan kusakurai ba abu ne wanda ya kamata a ce an same shi a halin yanzu ba. Sai dai kamar yadda shi abin da professor ya bayani, ya ba mutane 'yan Najeriya haƙuri, to ya kamata a haƙura ɗin, a jira duk wani bayani da zai fito yanzu a sa ido, kuma tun da shi an sa matakan tsaro a yi kamar wato a ɗauki audit, a gano ina ne aka yi zaɓe, ina ne ba a zaɓe ba, wani rahotanni aka tara, ina ne aka samu matsala. Idan aka tattara wannan bayani aka sanar da 'yan ƙasa kan kari kuma akan lokaci, to zai ɗan rage zargi da kuma tsammanin cewa akwai niyyar yin maguɗi ko wani abu da ke zuciyar mutane a halin yanzu.
To ɗazu kuma tawagar da ke sa ido a zaɓe ta ƙungiyar ci gaban tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta kira wani taron manema labarai inda ta yi bayani akan yadda zaɓen na Najeriya ya gudana. Tsohon shugaban ƙasar Saliyo Ernest Bai Koroma shine shugaban tawagar ta ECOWAS, ya kuma yi wa BBC ƙarin bayani.
The processes on E-Day, the election day, unfolded in a generally peaceful environment.
Galibi an gudanar da zaɓen a ranar Asabar cikin kwanciyar hankali.
However, incidents of violence, killings and disruptions were recorded in
Sai dai kuma an samu tashin hankali da kashe-kashen jama'a da kuma kawo cikas ga shirin zaɓen a jihohi da dama. A ranar zaɓen, wasu mayaƙan Boko Haram sun kai hari a ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno, inda suka jikkata mutane biyar.
election day. An attack reported by the Boko Haram
Haka zalika mun samu rahotannin da ke cewar 'yan bindiga sun kai hari a Alawa da ke jihar Niger.
attack in Borno, which resulted in 5 injured.
Haka ma an yi mummunan tashin hankali a yankin Oshodi na jihar Lagos, inda wasu 'yan bindiga da suka rufe fuskokinsu suka kawo cikas ga shirin kada ƙuri'a, sannan suka ƙona takardu da akwatunan zaɓe.
Similarly, reported violence.
To ana fargabar mutane fiye da 100 ne suka mutu bayan jirgin ruwan da suke ciki ya nutse a tekun kudancin Italiya. An dai tabbatar da cewa mutum 62 sun mutu, akalla 12 daga cikinsu yara ne ƙanana.
Bakin labarin tashin hankali a tekun Bahar Rum a daren Asabar. A washe gari kuwa wannan su ne 'yan kwamatsan da suka rage daga kwale-kwalen 'yan gudun hijira da ya dulmiye a tsakiyar tekun, kuma igiyar ruwa ta yo shararsa zuwa wannan gaɓar ruwa ta Calabria. An yi aminna kwale-kwalen ya taso ne daga Izmir a gabashin Turkiyya kwana 3 kafin hatsarin. Sai dai mutane 80 ne kacal suka tsira bayan dulmiyewar jirgin, inda igiyar ruwa ta tura su zuwa gaɓar ruwan birnin Kurtoni. Masu aikin ceto sun fuskanci ƙalubalen ciro mutane daga ruwan cikin mawuyacin yanayi. Mutane da dama ne dai suka nutse a ruwan, ciki har da wani jariri. Gwamnan yankin ya ziyarci bakin gaɓar ruwan.
Kalbariya yanki ne da ke maraba da mutane. Mun karɓi 'yan gudun hijira 18,000 a shekarar da ta gabata, amma bai kamata sauran ƙasashen Turai su manta da mu ba. Hatsari irin wannan abu ne da za a iya magancewa, ba ya yi ta faruwa ba, kuma babu mamaki haka abin zai ci gaba da faruwa nan gaba.
Shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta shaida cewa akwai buƙatar ƙasashen Tarayyar Turai su ninka irin ƙoƙarin da suke yi na magance matsalar 'yan gudun hijira a yankin Mediterranean. Da dama dai na fasinjojin kwale-kwalen da ya dulmiye 'yan gudun hijira ne daga Iran da Pakistan da kuma Afghanistan. Italiya yankin ya kasance cibiyar samun damar shiga Turai. Akalla kusan 'yan gudun hijira 12,000 ne suka isa Italiya ta teku a wannan shekara. A shekara ta 2022 kuwa sama da 'yan gudun hijira 105,000 ne suka yi nasarar tsallake tekun, inda sama da 1,300 suka rasa ransu ko kuma suka ɓace. Duk da cewa alƙalman sun ragu duba da lokacin da suka kai ƙololuwa a shekara ta 2016, gwamnatoci sun soki masu safarar mutane da laifin ƙaruwar 'yan gudun hijirar.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.